Malaminsa na sunna a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, shugaban majalisar malamai na ƙasa na yanzu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ka taimake shi da mataimakansa, da shugaban gudanarwa a Sheikh Nasiru Abdulmuhyi da mataimakansa, da shugaban agaji na ƙasa a Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka taimake su, Allah ka ƙara musu albarka. Shugaban majalisar malamai na jihar Gombe a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Osman, wanda muna tare da shi a halin yanzu, Allah ya ƙara masa albarka, da mataimakansa na ɗaya da na biyu, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka, shugaban gudanarwa Alhaji Baba Mai Akuya, Allah ka taimake shi da mataimakansa. Shugaban agaji na jiha Alhaji Hassan Abdullahi, Allah ka taimake shi da mataimakansa da sauran mabiya, Allah ka taimake mu, Allah sa aljannar firdausi ne makomar mu. Alhamdulillahi, Allah ya haɗa mu a nan saboda tunatar da juna abinda zai amfane mu a rayuwar mu ta huna wa hunaka, ta nan duniya da kuma ta lahira. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wabtaghi fi ma ataka Allahu.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Shukran. Ƙaruna kana min qaumi Musa, ya kasance cikin mutanen Annabi Musa na jini da kuma aƙida, min qablu kenan. Fabaga alaihim, sai ya yi ta'addanci, ya ƙetare iyaka, ya fita daga cikin jagorancin Annabi Musa da yi wa Annabi Musa ɗa'a. Wa qala wa atainahu min al-kunuz, Allah ya ce mun bashi daga cikin taskoki na abun hannu, abun dukiya. Maimakon ya gode ma Allah, ya yi alkhairi, ya taimakawa addininsa, ya taimakawa mabukata, amma bai yi haka ba. Fabaga alaihim, sai ya ƙetare iyaka a kansu. Wa qala, Allah ya ce mun bashi mabuɗai, sai menene? Latanu'u bil usba. Abinda muka bashi mabuɗai kawai na taskar dukiyansa tana yalwatan al'usba, su ne ƙattin mutane, wato wanda za su kai, wani ƙauli yana cewa 10, wani ƙauli yana cewa har 40. Ba wai yawan taskar ba, yawan mafati ɗin, mabuɗan kawai taskarsa. A yi irin rumbun dukiya ɗin nan a kulle a zaro ki ɗin. To makullen kawai ko mabuɗan in an tara su, ƙatti su ne usba. Ulul quwwa. Usba ɗin kuma ba ƙatti irin na fonko ba, masu ƙarfi. Ƙatti 40 makulle nan ba za su iya ɗaukarsa ba. Amma maimakon ya gode wa Allah, ya yi alheri, bai yi ba. Sai ya yi me? Mutanensa suka ce masa: "La tafrah, kada ka yi alfahari, ka dawo zuwa ga Allah. Inna Allah, Allah baya son masu girman kai, masu ɗagawa, wanda ba sa taimakawa." Wabtaghi fima ataka Allah, ka nema da abin da Allah ya baka na dukiya, da abin da Allah ya baka na lafiya, Da abin da Allah ya baka na ilimi, in ilimi Allah ya baka, in mulki ne Allah ya baka, da wannan mulkin ka nema daral akhira, gidan lahira. Duniya karewa za ta, yanzu ina Ƙaruna, ya bar ta shekara nawa? Haka duk wanda bai taimaka ba, shi ma wallahi zai bar duniya, zai bar dukiya. Don haka duk wanda Allah ya fuwace masa wani abu na dukiya, ko na ilimi, ko na mulki, ko na ƙarfi, kamar yadda ƴan agajin nan suke bayar da ƙarfinsu, ba biyansu ake ba, su sayi uniform, su sayi abin nan bashi menene su taho. Haka malaman nan, Allah ya saka musu da alkhairi, shugaban majalisar malamai, ka duba wuni yake yi, yana ƙoƙari, ku zo mu yi kaza, ku zo mu taimaka wa musulunci, ku zo mu yi kaza. Nawa muke biyansa? Babu. Yana taimakawa addininsa ne. Allah ya saka mishi da alkhairi. Wasu suna taimakawa da ikon da Allah ya ba su. To kowannenmu ya ga yayi haka, ya nemi da abin da Allah ya bashi daral akhirah. Allah ya ce, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kada ka manta kawai duk abin da Allah ya baka, kai kam ka tsaya duniya kawai. Wani haka yake, ina ka fito? Neman duniya. Ina zaka je? Duniya. Me zaka yi? Duniya. Ta lahira fa bai kasa da ita ba. Shi kenan wai ɓala ngaddumi ndera kooraymi. Ɓala ngaddumi ndera kooraymi. Shi ya ci ya yi teɓa, shi kenan nan ya ja ya tsaya. Allah ya sauwaƙa. Allah ya ce wa ahsin, ka kyautata. Duk wanda Allah ya bashi wani abu na duniya, ko mulki, ko dukiya, ko ƙarfi, to abin nan ya kyautata yadda Allah ya kyautata ya bashi wannan abu. Wala tabghil fasada fil ard. Kada fa ka nemi yin barna a doron ƙasa da abin da Allah ya baka. Wani Allah ya bashi mulki, wallahi ta'addanci zai da mulki. Wani in Allah ya bashi dukiya, barna yake yi da dukiya. Wani in Allah ya bashi lafiya, ya bashi ƙarfi, wani ma makami zai ɗauka yana kan mai menene ake cewa? Allah ya sauwaka. Ko babu su? Ga su nan a wasu garuruwa, kwana suke suna riƙe da makamai, suna ina ga wanda za su lahanta shi. Allah ya sauwaka. Kaga wannan ba su kyautata ba. Lafiyar, in Allah ya ga dama zai jarrabe su da rashin lafiya lokaci guda. Haka mai dukiyan, Allah yana iya jarraban ka ya karɓi dukiyar. Haka mai iko. Don haka wa ahsin, ka kyautata yadda Allah ya kyautata ya baka wannan abu. Sai Allah ya ce kada ka yi barna a doron ƙasa. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah baya son masu barna. Allah baya son wanda suke fasadan fil ardi, masu barna a doron ƙasa. Ya jama'ar musulmai, mutanen Gombe, Allah ya ƙara mana albarka. Wallahi zaman lafiya da muke a Gombe ba dabaran mu bane ba, ba wayon mu bane ba, daga Allah ne. To in Allah ya baiwa mutum abin da ake so ya gode. Wa iz ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce, wa iz ta'azzana rabbukum, lokacin da Ubangijinku ya sanar cewa la in shakartum, wallahi in kuka gode ni'imar da na muku, la azidannakum, sai in ƙara muku ni'imar. Wato godewa ni'ima ya zamo bil yadi wal fami, la bil fami faqat. Wato ka gode a baki ka ce alhamdulillah, shukran lillah, sannan kuma hannunka su nuna. Amma don ka zauna kawai ka ci ka goge baki, wannan ai irin yadda ƴar kaza take yi ne. Amma a gani a ƙasa shine ka gode. Don haka za mu yi baƙi, insha Allah. Jama'a, ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu ne za mu karɓi baƙin nan ba wasu ba. Mazanmu da matanmu, mata ma za su yi hidima. Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya yi baƙi, ai bai san su ba. Kuma baƙin nan bai san inda suka fito ba, amma bai yi musu hidima ba?
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما. قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Allah madaukakin sarki ya ce, walaqad ja'at rusuluna Ibrahim, haƙiƙa ‘yan aikenmu, manzanninmu, manzanni na mala'iku sun zo wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Da suka zo suka ce salam, ma'ana assalamu alaikum. Sai Annabi Ibrahim ya ce musu, shi ma ya ce salam. An yadda a musulunci an ce maka assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum. Ba dole ne sai ka ce wa alaikumus salam ba. In an ce maka assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum, yayi. Mala'iku suka ce wa Annabi Ibrahim assalamu alaikum, salamun, shi ma ya ce salamun. Fama labitha, daga ganin su bai zauna ba, an ja'a bi ijlin, sai ya je kawo naman ɗan maraƙi wanda aka soye shi take. Daga ganin su kawai ya shiga cikin gida, irin tirkakken saniya bujumi wanda ana lura da shi, ana bashi abun gina jiki, ana bashi kanwa, ana lura da shi. Take ya je ya sa mishi jamargol, ya kwantar da shi, wa tallahu. Azan ya yanka shi take, iyalan gidansa suka soya shi, ya zo musu da shi. An ce da ya kawo shi ma sai ya ga mala'iku, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ba sa cin abinci.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ga su baƙin nan hannunsu ba sa ɗaukan abincin nan suna ci. Ga abinci an yi musu liyafa na mutuntawa, amma kuma ba wanda ya soma ɗaukan abinci yana ci, kuma ya musu tayi. Nakirahum, sai ya tsorashe su, ya ce mutanen nan lafiya kuwa? Ko dai ƴan leƙen asiri ne, ko dai CID ne, me ya kawo su to? Sai qalu la takhaf, sai suka ce wa annabi, da suka ga Annabi Ibrahim ya damu, sai suka ce masa la takhaf, kada ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut, mu mun zo ne, mun biyo gidanka ne, amma hadafin an aike mu ne mu je wajen mutanen Annabi Ludu. Allah ya hana su wannan aiki, aikin kyama na liwaɗi, sun ƙi su bari. Allah ya turo mu mu je a yi ta ta ƙare, mu yi kasha-kasha, mu halakar da su, amma muka biyo nan wajen naka. To nan ne ya samu natsuwa. To jama'a, Annabi Ibrahim nan ku duba, bai san mutanen nan ba, mu kuma shugabanninmu za su zo, mutanen aƙidanmu za su zo, min kulli fajjin amik, ta kowasu hanyoyi masu zurfi. Wasu wallahi za su zo daga ƙasashen waje, wasu a jiragen sama za su zo, wai za su zo daban-daban. Abin wajibinmu ne hanyoyin dabarbaru duk da za mu bi, mu ga mun fita kunyansu, mun ba su shimfiɗan taburma da ta mene? Da ta fuska. Bahaushe yakan faɗi wannan ne, amma in ka ba shi taburma kawai da fuska sanyin nan, ka gama? Ba ma buƙata mu ga baƙinmu kwakwance waje, mu gansu cikin ɗakuna na alhurma. In ma fita gidajenmu za mu yi mu bar musu, ai kwana nawa ne za su yi? Mu ba su abin shi, mu ba su abin sha, mu ba su gidaje. Allah ya kawo su lafiya. ‘Yan uwanmu ne, ‘yan aƙidanmu ne da shugabanninmu. Kuma wallahi duk wanda ya yi alheri, Allah zai maye masa gurbi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci. To, ala kulli halin, ga mai nuna lokaci, daman manyan malamanmu suna nan, insha Allah duk abin da ya kamata a faɗi za su zo su faɗa. Allah ya ba su nasara, Allah ya ƙara wa garin Gombe albarka. Masu ‘yan kasuwanmu, masu arzikinmu, Allah ya ƙara wa arziki albarka. Duk masu sana'o'inmu, Allah ka yi wa sana'o'inmu albarka. Wanda ba su da sana'o'i, Allah ka ba su, Allah ka mata albarka. Allah ka mana alkhairi. Magabatanmu, iyayenmu, musamman mu'assis na wannan masallaci wanda ya gina shi, masallacin Izala na biyu, Alhaji Muhammadu Soja ko Mai Goro, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Sauran magabatanmu wanda suka rasu, Allah ka yafe musu, mu kuma Allah ka kyautata tamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin Malam Magaji Umar, ya sake sa mana ƙaimi cewar mu shirya, mu yi tanadi, kuma mu ma muna da irin namu hanis ɗin. Kuma Gombe kam sai dai a tunatar, in Allah ya yarda, bayan da za a yi dai sai dai ci gaba kawai, ba dai baya kam insha.